Idan ka fasa yin abin da kai niyya, ubanka ya hau kwai da kafa ɗaya, kuma ƙwan ma ɗanye. Dan kutumar bura ubanka, an gaya maka ni ne mutumin da zaka zauna ka riƙa yi wa barazana? An gaya maka ni matsoraci ne wanda zan shiga cikin ɗaki ina yin bidiyo a banza a wofi? Dan bura uba, shege, dan iska. Idan ka fasa yin abin da kai niyya, kutumar babbar bura ubanka. Dan matsiyaciya shegiya, wanda duk ya fasa ya ci kan babbar bura uban shi. Dan kutumar bura ubanka, an gaya maka ni zan ji tsoron ka ne? Duk wannan maganganun da kake yi, ka ɗauka cewa wai kai abin da zan tsaya in yi shakka ka ne? In ka fasa, uban babanka ya ci kan babban bura uban shi. Dan shegiya matsiyaciya.
To jama'a, kun ji martanin da Bashir ɗan fim yayi dangane da ƙalubalen da ya taro ma kansa, wanda muka ƙalubalance shi da ya kawo mana a shari'a ta addinin Musulunci da ta yadda ka kafirta ɗan uwanka musulmi, ka ci zarafinsa, kuma ka barranta shi da addinin Musulunci don tabbatar da aƙidarka. Abu na biyu, muka ce da shi ya kawo mana hukunci Qur'ani da hadisi inda ya tabbatar da cewa wanda ya ɓatanci ga manzon Allah, gama garin mutane ne za su hukunta shi ba tare da hurumin doka a hukumance ba. Abu na uku, muka ce ya gaya mana lasis da ya tabbatar masa da cewar shi kansa an karɓi imaninsa da har yake iya korar wani a cikin addinin Musulunci. Abu na huɗu, muka ce ya gaya mana alkhairin da yawa addinin Musulunci ko al'ummar Annabi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kare martabarsa da yayi da kuma janabinsa. Sannan abu na biyar, muka ce da shi, shi mun ba shi gabaci a matsayinsa na masoyin Annabi da yake kishinsa, har ya ce mu ba masoya Annabi ba ne, to shi ya kamo wannan wanda ya aikata ɓatanci ga manzon Allah ya kuma kashe shi, ya zartar masa da hukunci da kansa. Kun ga duka babu ko ɗaya. To abin da muka lura da shi shine, wato duk wani ɗan gareji da ya shawu da tashanci, kawai ƙarshe in yana son ya rena wa musulmai hankali, abin da zai yi sai ya zo ya tabbatarwa da duniya shi mai da'awar sunna ne, yana da'awar ƙaryar sunna, saboda abin da ya ga ya fi masa sauƙi kenan, irin aƙidar da ya ga ta fi masa sauƙi ya ɗauka, mummunar koyarwa da ya ɗauka daga zamanin farko na wa'ancan masu ƙaryar sunna, wa'annan malamai da suka dasa musu mummunar aƙida, wanda Albani ne ya fara tallatawa duniya irin wannan magana cewa Tijjaniya daban, addinin Musulunci daban, babu Qur'ani, babu hadisi, babu shari'a, babu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya daure mana kai yanzu, ba musamman waye yayi masa barazana ba, babu wanda ya fito yayi masa barazana ko ya ce zai masa wani abu ko ya ci mutuncinsa, amma ya fake da cewa an ce za a yi masa wani abu, amma wanda ya fasa yi kaza kazansa. Shin dama ka ɗauka wai da awar addini ko kuma wanzar da aƙida har ka soki kai ɓatanci ga wasu abu ne mai sauƙi kamar wasan kwaikwayo? Ka ɗauka irin aikin fim ne da zaka shigo ka faɗa masa gaba gaɗi, ka ci mutuncin mu, ka ci zarafin mu, kuma mu kalle ka mu ƙyale ka? Tunda ka rasa hujja, yanzu kawai abin da zaka yi shine ashar da tashanci wanda ka koya kenan ka gada. Ai mai abin faɗa baya faɗa, sannan mai wanda yake da hujja kuma baya zagi. Shin wannan zagi da ashariya da kake na rashin tarbiyya, ga furfura ta fara kama gashin gemun ka, amma saboda kai tsohon ɗan tasha ne, ɗan bariki ne kai mara albarka, kake irin wannan ashariya. Wani irin sako kake ƙoƙarin isar ma al'ummar musulmai a matsayinka na mai ƙaryar sunna, da har ka kira kanka da Ahlus sunna kuma kace kana tare da masu ƙaryar sunna? Wani irin sako kake ƙoƙarin isarwa? Shin mu koyi wato mai da martani da zagi kenan shine matsayin hujjar da in an kalubalance mu ita ce amsar da za mu bayar mu fake ta nan? Ai baka isa ba, tunda muka gaya maka ka taro wa kanka match, kuma sai ka tozarta idan duniya. Dama ka yi deform ne, duniya ta daina jinka. Tunda nake ban taba ganin wani dan fim wanda ma yake da bakin jini irin ka ba, wanda kai gaba ɗaya tunda ka fara media har yau mabiya ko 100,000 baka da su, har yau baka da su, kuma ba za a so ka ba har abada. An daina sauraron ka, kuma ka yi deform gaba ɗaya har ƙarshe insha Allah, har ƙarshen rayuwarka, tunda ka ci zarafin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka gaya mana alkhairin da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda kai mai kishin sa ne. Kuma da rashin adalci har kake zuwa kana goyon bayan masu cin zarafin manzon Allah, masu kake goyon bayan masu cin zarafin manzon Allah da sunan karantarwar sunna. Ai duk wani wanda kaga yayi batanci ga manzon Allah, musulmi ne ko kiristan ne, ya samo asali da tsatso ne a koyarwa na tafarkin masu ƙaryar sunna, munafukan addini, makiya Annabi alaihi salatu wasalam, kuma sun san kansu. Su ne waɗanda suke cin zarafin manzon Allah, su ce iyayen Annabi na wuta, su ce Annabi yana da kwarkwata, su ce Annabi bai da albarka, wa iyazu billah. Dukkanin wani kaskanci sun nasabtawa manzon Allah, su ce an haifi Annabi, an ce an haifi Annabi da shayinsa, suka ce ai ƴaƴan arna ma ana haihuwar su da shi. Wannan misalin ko da iyayenka aka buga shi, mu ce mahaifiyarka na da kwarkwata, mu ce mahaifinka yayi kama da ƴaƴan arna da aka haife shi, yayi kama yayi sufa da ƴaƴan tumaki, yaya zaka ji? Ba mu ci zarafinka ba, ba mu zage ka ba, amma kai kana mai da martani da zagi. Kai kana ganin wato kalubalantar 'yan ɗariƙa ko fuskantar su da wani cin zarafi da suka abu ne mai sauƙi da za mu ƙyale ka? Wannan ƙananan mu kenan fa muka taro ka yanzu ka fara fita hayyacinka, to ina ga manyan kuma? In za ka yi musu adalci, ka je ka bibi yaƙin da suka fara yi da Wahabiyawa, makiya manzon Allah, waɗanda suka buɗe ƙofa na zagin manzon Allah. In har ana son a yi hukunci ga waɗanda suka yi ɓatanci ga manzon Allah, dole kansu za a fara.